إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، to yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a majalisi na 176 a cikin karatunmu na littafin Al-Muwatta ta al-Imamu Malik ibn Anas rahmatullahi alaih. Muna cikin Kitabul Buyu, littafin cinike-cinike. Yau za mu tashi a babi na 427, babu ma ja a fi thamaril mal yuba'u aslihi. Yau 15 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da 18 ga watan goma, shekara ta 2024 ta miladiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مالك رحمه الله تعالى: باب ما جاء في ثمر المال يباع أصله.
Na'am, ya ce babu ma ja'a fi thamaril mali yuba'u asluhu, babun abin da ya zo a cikin 'ya'yan itatuwar dukiyar da ake sayar da asalinta, dukiyar da ake sayar da asalinta, wato 'ya'yan itatuwa na wato amfanin gona wanda asalin in aka sayar da shi, kamar dabino, a sayar da itacen dabina, to a shi 'ya'yan itatuwan dabinan, shi dabinan da ake ci da aka sayar da bishiyarsa, mai hukuncin sayar da wannan dabinan, mai hukuncin cinikin wannan dabinan? Ko kuma a ce mangwaro, sayan 'ya'yan mangwaron, mai hukuncin a sai 'ya'yan mangwaron yayin da aka sayar da bishiyar mangwaron? An fahimta? Ko kuma idan na hatsi ne kamar alkama, a sayar da ita alkamar, mai hukuncin abin hudar da ta yi wadda ya soma hudowa amma ba ta riga ta nuna ba, ta bushe, mai hukuncin a sayar da wannan alkamar goyon yayin da aka sayar da ita asalin, ana ce mata bishiya alkama, ai ba bishiya gare ta a kai zangar ne ya ba ka sai kama ina ne kawai baka iya gonar, yayin da za a sayar da wato itacen a shi a karar alkamar, ita kanta shukar alkamar da ta fito, tushen a tushe ai asali ne. To in tushe kun dai fahimta ko? Eh, karmami, a karmami ai bayan ya bushe ne. Ina Usman yake ne?
Ciyawa ko za a iya ce mata ciyawa, ciyawar alkamar ba? Yanguwa baya nan? To hankici nake so. Ko yabanya, ko yabanyar ba ƙwarai. Amma yawanci yabanya ai bata fitar da zangarniya ba. Eh, tana ƴar ƙarama ce yabanya. Na tsiro ko? To tsiro ma ai yabanya. To kun dai fahimta, amma dai yanzu kawai mun koma Hausa ne. To wannan shine unwanin da Maliku rahmatullahi alaihi ya kulla bayan yayi batun cinikin bayi, bayan yayi cinikin bayi a babukan da suka wuce da dukiyar shi kansa bawa ɗin. To sai kuma yanzu ya zo nau'i na biyu na dukiya. Kun ga yadda wato musulunci yake tsara a harkar rayuwar al'umma, don al'umma ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan su ne daga cikin jinsin dukiyoyin nasu, sai ya bayyana musu hukuncin Allah akan yadda za su yi mu'amalar ciniki, domin ya zamanto wannan asali ga kowace al'umma su gina nasu tsarin cinikin akan wannan asalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa, asali wanda zai tabbatar da adalci, zai kuma tabbatar da samun biyan buƙata, a samu biyan buƙatar abin da ake nema da rashin shiga cikin takura da matsi a wajen mu'amala. To mun shiga yanzu jinsi na biyu na nau'in dukiya, shine amfanin gona. Amfanin gona yawanci wani lokaci malaman fiqihu sukan rarraba abin, a su yi cinikin bai'ul mamluk, cinikin bayi, sannan sai su kuma bai'ul thimar, cinikin amfanin gona. A wani lokaci sukan hada bai'ul usuli wa thimar, kamar yadda mai tuhufa yayi, cinikin wato bishiyoyi da kuma 'ya'yan itatuwa. Sannan kuma zo su yi a wato asarf, shine a canji, cinikin dukiya. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi daga Malik.
عن نافع.
Daga Nafi'.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi bin Umar.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من باع نخلا قد أبرت.
Wanda ya sayar da itatuwan dabino da aka riga aka yi musu kilili.
فثمرها للبائع.
To 'ya'yan itatuwan na wanda ya sayar ne.
إلا أن يشترط المبتاع.
Sai dai idan wanda ya saya ya kafa sharaɗi. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, hadisi ne sahihi. Dukkan ashabul kutub wanda suka zo daga bayan sun ruwaito hadisin daga sun ruwaito wannan hadisin, kuma yawancinsu sun ruwaito shi daga riwayar Maliku rahmatullahi alaihi, kamar yadda ya zo. Ya zo haka a hadisin Nafi, amma a hadisin Salim maulan Abdullahi bin Umar, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, sai aka haɗa biyun, da wannan hadisin da kuma hadisin da ya gabata, man ba'a abdan walahu malu famaluhu lil ba'i illa an yashtaritahu al mubta. Ko mun karanta wannan, wanda ya sayar da bawa, bawan yana da dukiya, dukiyar ta wanda ya sayar ce, sai dai idan wanda ya saya ya kafa sharaɗi. To shi a hadisin Salim maulan Abdullahi bin Umar sai ya haɗa dubiyun, da cinikin dabino da cinikin bawa, ya haɗa su. Amma hadisai ne guda biyu a wajen riwayan Nafi. Nafi ya ruwaito su daban-daban, amma shi Salim ya haɗe su tare wajen riwaya. To wannan ya da wannan ba saɓani ba ne mai yawa mai tsanani, illa kan cewa dai kawai hadisai ne guda biyu, ɗaya daga cikinsu ya ruwaito su a matsayin hadisi ɗaya. Dama manya-manyan masu riwaya daga Abdullahi bin Umar su ne da shi Salim ɗansa, Salim ibn Abdullahi bin Umar, da kuma Nafi'u maulansa. Nafi'u kamar yadda muke faɗa ba fa Nafi'u mai kira'a ba, ba Nafi'u mai kira'a ba. Nafi'u malamin Malik ne amma na Ƙur'ani. Amma wannan Nafi'un maulan Abdullahi bin Umar shi malamin hadisi ne. Ba ɗaya suke ba, daban suke. To ana bambancewa wanne ne ya fi hadda, wanne ne ya fi aminta wajen riwaya, Salim ko Nafi.
To yawa yawan malamai sun ruwaito, sun dogara da wannan hadisi, sun dogara da riwayar Nafi' suka fitar da wannan hadisin. Wannan hadisin ya ƙunshi mufassara nakhlan. An-nakhl su ne itacen dabino da yawa, jam'insa kenan, guda ɗaya nakhla. Nakhlatun ita ce ita wato icen dabino guda ɗaya. Nakhal kuma su ne da yawa. Qad ubbirat, haka take ubbirat bi kasril ba, daga abbara yu'abbiru ta'biran, wato shine yin kilili, shine yin alliqa, shine a ɗauko wato hudar ta wadda take namijin, wadda take ita ba ta yin hudar kala, sai a sa a jikin hudar macen wadda take ita ce fulawa, wadda take fito da fulawa, a haɗe su tare. Wani lokaci ma sau da yawa ma idan aka yi haka sai a ɗauko a buhu sanho, sai a ɗaure don kada tsuntsaye su zo su ci. Wannan shine kilili ko? Shi ake ce ma kilili, wato talqih, kamar nau'i ne na barbara. A baka duba ba ne. Shine barbara, kamar barbara kenan ake yi, wanda idan aka yi haka, kun san wato yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara furen dabino, akwai wanda yake shine namiji, akwai wanda yake shine na mace. To idan yawanci tsuntsaye da ƙwari da iska sai su kwashi wannan tukar ta namijin sai su kai wajen na macen. Yayin da suka zo sun kwashi tukar a jikinsu, da suka zo za su sha, za su tsotsi daga cikin furen, tunda furen kun san yana da zaƙi, za su tsotsa daga cikin furen, to sai ya makale da jikin furen. Wannan makale wanda ya yi da jikin furen to shine kamar barbara, to shine sai ya zamanto an haɗu sai a haifar da athamara.
Donation.
Da ikon Allah, iska tana sawa, tsuntsaye suna sawa, ‘ya'yan itatu a ƙwari su ma duk suna yin kilili. Ɗan adam ma yana yi. To shi ko ɗan adam shi sai ya ɗauko, ya san wanne ne wanda yake mai tukar namijin, sai ya zo sai ya sa shi, ya haɗa shi a jikin wadda take na macen, sai a samu wannan talƙih ɗin, a samu wannan barbaran, shi ake ce ma kilili. An fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sayar da itatuwan dabinansa bayan an riga an yi musu kilili, to wannan 'ya'yan itatuwan da aka samu a ciki to na mai sayarwa ne, sai dai idan mai saye ya sharɗanta cewa to da sharaɗin wannan nawa ne. To idan na mai sayarwa ya ake nufi, yaushe zai mallake shi? Sai bayan an yi girbi ko?
Na.
Sai bayan an yi girbi. To kafin a yi girbi waye zai ɗawainiyar?
Mai sayarwa.
Shi mai sayarwar shi zai rinka ɗawainiyar shayar da shi da nomansa har ya kai lokacin da za a yi girbi ya girbe, tun da nasa ne ko?
Na.
To idan mai shi ya ce ai ka sayar mun, ni ba na son kana shigo min cikin lambu, lambu na wajen hutuna ne, akwai iyali na muna zama a ciki, ba na so kana shigo min cikin lambu. Ya za a yi a cikin irin wannan?
Sai su sulhu.
Sai ya bar masa, ya rasa dukiyarsa,
A'a. Idan zai kula mai da dukiyar to
ya kula masa da dukiyarsa.
eh biya, in kuma ba zai, shi yana da dukiya, shi kuma yana da iyali, kaga sai a samu salaha.
Na'am? Ahsan, ba shi da haƙƙi, ba shi da haƙƙi ya kai iyalinsa wani waje. Shi ya yarda da wannan sharaɗi. Ba sai da sharaɗi ba, wannan baya buƙatar mai sayarwa ya kafa sharaɗi. Idan da yana so, in baya so ya takura, sai ce ba zan sai, sai sharɗanta, ya ce to sharaɗin cewar 'ya'yan itatuwan nawa ne. Kaga shi kenan ba kai ba dabino ko?
Sai ya sharɗanta. To idan bai sharɗanta ba, 'yan itatuwan na mai sayarwa ne, kuma dindin tana buƙatar, bishiyoyin suna buƙatar shayarwa har lokacin da za a yi girbi, to ba shi da haƙƙin ya hana shi, ba shi da haƙƙin ya hana shi shiga cikin abin da ya mallaka. Wannan shine abin da hadisin yake nunawa, kuma shine mazhabar Malik. Saɓanin Imam Abu Hanifa da ya ce wannan a ƙiyasi ba zai yiwu ba. Ta za a yi mutum ya sai abu sannan kuma a bama wani iko akan abu? Saboda haka sai ya bai aiki da hadisin ba. Malamai suka ce ba shi da hujja ya amfani da ƙiyasi ya yi raddin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake fahimta daga wannan hadisin ya nuna kan cewar shi mai sayar da dabino yana da haƙƙin ya ce wannan wato 'ya'yan itatuwan nasa ne, 'ya'yan itatuwan da aka samu nasa ne. To yanzu a cikin in ya sharɗanta cewa 'ya'yan itatuwan nasa ne, wannan zai yi tasiri akan kuɗin itacen dabinon ko ba zai yi ba? Eh, zai yi tasiri ko da ƙari ko da daɗi? Eh, ƙari. Ya zai zamanto ƙari, wato mai siya sai ya biya shi ƙari da inda ba a yi kilili ba. Yanzu alal misali, inda itatuwan dabinon kowane itacen dabino ya sun yi yarjejeniya ya sayar masa akan 100,000. Akwai itacen dabino guda 100, 100,000 sau 100 nawa kenan? Miliyan 10 ko? Ya sayar masa lambu da itacen dabino guda 100 a miliyan 10, amma an riga an yi kilili. Saboda haka kaga in aka yi girbi zai samu, sai ya sharɗanta kan cewa tunda an yi kilili 'ya'yan itatuwan nawa ne, idan aka yi girbi zai samu ƙari akan miliyan 10 da aka bashi ko ba zai samu ƙari ba? Zai samu ƙari, ko ba haka ba? Saboda haka in ya sharɗanta cewa 'ya'yan itatuwa nawa ne, kai mai saye za ka ce ya rage maka daga asalin ciniki inda babu 'ya'yan itatuwa, ko ba za ka ce ya rage maka ba, ko za ka ce ya ƙara maka ne, ko za ka yadda da ƙari?
Sai dai rage.
Eh? Ragi za ka nema, tunda ka san zai amfana, zai amfana. Saboda haka kaga wannan ragin da ya yi kamar ya sai 'ya'yan itatuwa ne daga wajen shi wanda ya sayi itatuwan dabinan, ko ba haka ba? Eh, mu ɗauke su ɓalo-ɓalo, ga ma Nura ga Ababa. Ma Nura shine mai gonar dabino, 'ya'yan itatuwa guda 100 ya sayar ma Ababa. Saboda haka sai ya ce in an yi girbi, tunda na yi kilili, 'ya'yan itatuwan nawa ne. Ababa ya yarda da wannan sharaɗi. Da ya yarda da wannan sharaɗi sai ya ce to amma farashi sai ya canza, maimakon miliyan 10 ni yanzu miliyan 9.5 zan sayar maka, tunda daga baya za ka zo kana shiga cikin gonata kana shayar da dabinanka, akwai takura a gare ni, kuma in ka sayar za ka samu amfani, in kai girbi ba amfani na bane, amfaninka ne. Saboda haka sai ka rage mu. Sai yadda ya rage masa. Yanzu 500,000 wadda aka rage masa, daga ba miliyan 1 ba na ce, ai cewa ne baka bin lissafin Malam Abdullahi, za ka je ka samu abin baka bin labarin, shi yasa nake kawo wata hira. Ai miliyan 9.5 ya ce, ka ga masa ragin 500 kenan. To wannan 500 kaga ta zamanto a fakaice me matsayinta?
Ragi ne, ragi kamar kuɗin dabinan da
Kamar kuɗin dabinan ne da za a samu, ko ba haka ba? Kamar ya sayar da wannan dabinan ne. To yanzu wannan 500 wadda ya sai dabino, shi dabinan nan da ya saya akwai garari ko babu garari a cikin samunsa?
Akwai garari, akwai garari.
Eh? Akwai garari, ta yiwu ya yi, ta yiwu ba zai yi ba.
Hakan.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babin da zai zo nan gaba Ya hana cinikin 'ya'yan itatuwa kafin nunarsu ta bayyana, saboda algharar, saboda rashin tabbas. Amma gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta ko bai halatta ba? Ya ce na sani. Amma zai iya halatta, zai iya halattuwa ga shi Malam Nura mai bishiyoyin nan ya ce banda wannan 'ya'yan itatuwan da aka yi kilili suna sayar ma wani. Ya halatta ya sayar ma wani?
A'a.
Ya halatta ya sayar wa Malam Awwalu?
A'a.
Saboda ne ba nasa ba ne?
Saboda wancan sharaɗin.
Eh?
Saboda nunarsu ba ta bayyana ba.
Saboda wancan hanin.
Hatta yabdu aslahuha.
To amma shi ya sayar ma kansa. Bishiyan ne.
Eh.
Ahsan.
Shi
Wannan ya biyo, yawa kalmar kenan, ya biyo baya. To daga nan ne malamai suka samu ƙa'ida, ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan.
lala.
Abin da ya biyo baya yana halatta ko da bai halatta shi shi kaɗai ba. Inda ya sayar ma da wani, to sai ya zamanto wannan ya halatta cinikin a ƙashin kansa. Ina Malam Uzairu? To sai ya zamanto ya sayar da shi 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 kaɗai, wanda yake wannan hani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga ciki. Amma yayin da ya zamanto ba shi ne aka kulla cinikin akan shi dabinan, 'ya'yan itatuwar dabinan, ba da su ne aka kulla cinikin ba. Saboda haka wannan sharaɗi na alamar nuna ta bayyana sai ba a sanya shi ba. Sai malamai suka ce duk abin da ya zo a matsayin ya biyo baya yana halatta in bai halatta a yi shi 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 kaɗai ba. Tunda ya biyo bayan cinikin bishiyar dabino ne, sai suka ce wannan ya halatta. Shi daga nan suka fitar da ka'ida, ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan. Kuma wani lokaci suna faɗan wata suna faɗanta da cewa attabi'u tabi', duk abin da yake biyo baya biyo baya yayi. Wato idan asalin ya inganta, to abin da ya biyo baya ma yayi. An fahimta?
Na'am.
Ya. To idan shi mai saya ababa sai ya sanya sharaɗi, ya ce to amma duk da kayi kilili, wannan dabinon nawa, wannan abin da aka samu nawa ne, ya sharɗanta ma kansa. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta.
Shi ma ya Wannan hadisi ko ka ce nassin hadisi.
Saboda me? Nassin hadisi. Nassin hadisi. Nassin hadisi, saboda abin da hadisi ya faɗa kenan. Hadisi da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da wannan. Ko? To ya nuna cewa wannan sharaɗin ba ɓataccen sharaɗi ba ne. To amma shi ma zai iya kaiwa ya zuwa, zai iya bayuwa ya zuwa ga sayar da 'ya'yan itatuwa kafin nunarsu ta bayyana. Ko ba zai nuna, ko ba zai kai zuwa ga haka ba?
Ya nuna haka.
Eh?
Ya yi nuni haka a zahiri.
Ya nuna. To me ya halatta shi?
Taba'an.
Shi ma biyo baya yayi. Shi ma ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan. Biyo baya yayi. To wannan duk ana maganan ne fa idan aka yi kilili. Wato idan aka yi kilili sai cinikin ya kullu babu sharaɗi. In ba a yi sharaɗi ba, kawai aka zo an riga an yi kilili sai aka kulla cinikin, an yi shiru akan 'ya'yan itatuwa, sai aka samu, sai aka zo za a yi girbi, sai rigima ta ɓarke. Ma Nura mai sayarwa yana cewa nasa ne, ababa mai saya yana cewa nasa ne. Mai hukunci? Gawa za a yi hukunci? Babu sharaɗi.
Na ma Nura ne.
Na'am?
Na ma Nura ne.
To amma bai yi sharaɗi ba.
Eh.
Shi, eh?
Nassi ya ce nashi ne.
Na'am?
Nassi ya bayyana nashi.
Ya aka ya zama nasa bayan ya sayar? Ya sayar.
Nassi ya Saboda nassin hadisi.
Yawa, abinda za ku ce kenan. Nasa ne saboda nassin hadisi. Fa thamaratuhu lil ba'i. Amma Allah ya wato hadisi ya mallaka masa wannan. Saboda haka yana wannan muna tare da asali. Saboda haka ba zai je ya zuwa ga almushtari ba sai bishar. To wani lokaci Idan a cikin gonar mun ce dabinai 100 ne ko? Sai aka zo wajen kilili, sai aka yi ma rabi kilili, rabi ba a yi musu kilili ba. An gane? An yi ma rabi kilili, rabi ba a yi musu kilili ba. To in aka tashi sayarwa, ya hukuncin zai kasance dangane da 'ya'yan itatuwa? Ya sayar gaba ɗaya, ya sayar gaba ɗaya, amma lambu ne mai girma kamar faɗin masallacin nan. Rabin masallacin, rabin dabinan an yi musu kilili, amma rabi ba a yi ba. Yana cikin kililinsa sai kawai ya zo ya ce a yi ciniki, ya sami mai saya, dama so yake ya sayar, sai aka kulla ciniki ya sayar, amma ya yi kililin rabi, kilili rabi kuma bai yi musu ba.
Za a ba su hukunci a duka za a
Na'am? Wanda ya yi musu kilili nasa ne, wanda bai musu kilili ba na wancan ne, na wancan ne da sharaɗi ko ba sharaɗi? Na'am, ba sharaɗi ko bai yi sharaɗi ba, tunda mafhumin wannan abinda ake fahimta daga hadisin shine idan da mai lambu ya sayar da dabinansa bai yi kilili ba, in bai riga ya yi kilili ba, to wannan da bishiyoyin da 'ya'yan itatuwan duk na waye? Na mai saye ne. An fahimta? Saboda haka in dai ba a yi kilili ba, abinda aka samu daga jikin bishiyar dabinan nan na mai saya ne ko bai yi sharaɗi ba. Inda sharaɗinsa yake zuwa kawai cikin wanda aka yi musu kilili ne, zai mallake shi bishar, amma wanda ba a yi masa kilili ba zai mallake shi bil asal, da asalin cinikin. An fahimta? Zai mallake shi da asalin cinikin. To idan aka yi, idan ba a yi kilili ba, in ba a yi kilili ba, in ba a yi kilili ba, ma Nura ya sayar da gonarsa da dabinansa, ba a yi kilili ba, sai ya ce abinda duk aka samu na girbi na bana nawa ne da sharaɗi, ba a yi kilili ba fa. Wannan ya halatta? Saboda me? Na'am? Eh, sharaɗi ne ai. Ba almuslimuna ala shurutihim ba? To me yasa kace ba shi da haƙƙi? Ya halatta. Ya halatta ya ce duk abin da aka samu bana nasa ne, bayan ba a yi kilili ba.
A'a, bai halatta ba, bai halatta ba.
Eh? Me yasa bai halatta ba?
Saboda dukiyar yanzu ba tashi ba ce.
Na'am?
Dukiyar bai mallake ta ba, tashi ba ce, ya riga ya siyar da ita.
Eh.
Kuma da ya siyar da ita bai mata kilili ba. Da haka wanda ya siya yana da mallaka gaba ɗaya tunda babu kili. Da haka duk abin da za a samu zai zama nashi. Shi wancan tun da ya rabu da ita ba shi da haƙƙi a cikin
Eh. Wato misali kamar kana da baiwa, kamar kana da saniya ne, sai ka zo ka sayar ma da ababa saniyarka, ka ce to in ta yi ciki ta haihu ɗan nawa ne. Eh? Bayan ba cikin. Eh? Eh, Mubarak, kai za ka iya wannan? Na'am? Wa? Wanda ya saya ai shi tasa ce. Amma kuma sai shi an ramma man Salisu da ya sayar maka sai ce idan ta samu ɗa, in ta yi ciki ta haihu ɗan nawa ne. Eh? Wane iri?
Akwai irin da sai dai ku ce,
A bisa wani sharaɗin tukuna? Eh? A bisa wani dalili sharaɗi ya kafa masa, ya ce zan sayar maka da wannan saniya, ba ta da ciki yanzu, amma idan ta yi ciki ta haihu ɗan nawa ne. Eh? Ya ce ya yarda. Saboda me? A ciniki? Eh? In ya yarda, in ya yarda akan me zai halatta masa ya yarda?
sai dai ka siya.
Eh?
Sai dai ka siya.
Ciniki ne fa aka kulla shi da wannan sharaɗi, ba kyauta ba ce ya ce yayi, ba cewa yayi na sayar maka da saniyan nan, amma da Allah idan ta haihu ina neman alfarma.
Ɗan tayin nan a bani. Kaga wannan me yake nema? Kyauta ce ko? Kyauta ce. Wannan ba ita muke magana ba. Wannan sharaɗi ne na ciniki. Zan sayar maka da wannan saniya da sharaɗin cewa in ta yi ciki ta haihu ɗan nawa ne. Na a Hassan Malam Siraji, illar shine garar. Tunda ka san za ta yi cikin? In ta yi cikin za ta haihu lafiya? Abinda za ta haifa ka san shi? Namiji ne ko mace? Duk wannan ba garar ba ne? To sai a to rataya shi da aka yi da ciniki shine ya mayar da shi cewa kamar an sanya farashi ga wannan cikin da abin da za ta haifa. Kuma abu ne wanda yake gaibu, ba a san shi ba. Ta ya za a yi ka sanya farashi akan abin da baka sani ba? Kuma abin da ya faru kenan. Tunda idan ya sayar da saniyar, ya ce to ga saniya ta na sayar maka, sai har ya ɗauka sai ce to amma fa, ya ce menene? Ya ce idan ta haihu, in ta yi ciki ta haihu ɗan nawa ne. Ya ce a'a, to ciniki a canza shi, maimakon 500,000 yanzu 600,000. Kaga wannan bambancin 100,000 ɗin shine kuɗin gaibin wannan da yake cikin nan. Ka gani an yi cinikin algharar. To kamar wannan ne shi ma ya sayar da gonakinsa, itatuwansa na dabino, ba a yi kilili ba, sai ce to amma da sharaɗin cewar abin da aka samu na girbi na wannan shekarar nawa ne. Wannan garar ne ko ba garar ba? A ramma so nake ka amsa da ƙarfinka, ba ka tsaya kana haka haka ba. Garar ne ko ba garar ba? Garar ne. To tunda ko garar ne, na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin algharar. An fahimta?
A wannan saniyar da tana da ciki, in akwai cikin ya tsufa, cikin ma ana sa rai zai haihu, shi ma zai zama kamar na kilili.
Na'am?
Shi ma zai zama kamar da kilili, sai zama ya halatta misali. Inda cikin ya already ya akwai shi, ya girma ma.
Eh. A bai zamanto na saniya ba. Sai dai zai iya togace shi ya ce na sayar maka da saniyar banda abin da za ta haifa. Wannan saɓani mun karanta ai kan cewa Malik ya hana wannan. Amma akwai daga cikin malaman Madina da suka ce za a hana, don wannan bai usuniya ne kuma an sani. To amma kasancewar ba a san yadda ɗan tayin zai fito ba, zai rayu ma ko ba zai rayu ba, namiji ne ko mace, saboda algharar istisna'in togacewar kamar ware shi ne ka sayar da shi, kamar ka kulla ciniki ne a kansa. Shi yasa shi ma bai halatta ba saboda algharar. Saboda algharar. Ta ya za a kau da gharar ɗin? Ta ya za a kau da gharar? Ya zahiri ga a to idan aka sayar da dabino ga 'ya'ya a zahiri, ga 'ya'ya a zahiri ina kilili? Kililin shine yake ba da 'ya'yan, Malam Muktar. Wannan ba cinikin gidaje ba ne, cinikin gona ne ga shiga cikin. Eh? Eh. Na'am? Eh. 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 Wato idan har ya kai inda an riga an yi kilili, to ai lokacin da za su soma nuna kusan duk lokaci ɗaya suke nuna. Shi yasa ma in wani ɓangare ya nuna sai a ce wannan mai rigaye ne, sauran ma suna tafe. Ba a samun irin wannan bambancin ya zama tokan cewa ga 'ya'yan itatuwa ga sauran kuma an yi musu kilili ana jiran su kuma su nuna. Kusan lokacin su ma har sun riga sun fito ba su gama nuna ba ne. Yayin da ya zama to an sayar da dabino, 'ya'yan itatuwa ga shi nan har sun nuna, ai haka babu wani garar ana. Saboda haka wanda zai saya ya sayi a dabino ne da 'ya'yan itatuwa. A lokacin nan shi wanda yake shi mai siye, a Hassan ka kawo wannan. Yanzu idan mutum ya zo gonarsa ta dabinansa ya kai a girbi, sai ya zo ya sayar, sai ya zo ya sayar. Idan ya sayar wannan 'ya'yan itatuwan na waye? Na'am?
Na'am? Ya halatta, to bari mu sa muku shi ta hannun. Ya halatta shi mai gona ya ce na sayar maka da dabinan nan, amma wannan girbin 'ya'yan itatuwan nan ban da su, zan girba kayana. Ya halatta ko bai halatta ba? Na'am? A hadisi ai akan ibbar ne, ba da an ubbirat. Kai dai kawai ka ce dai wannan min babi aula. Idan an ce yayin da aka yi kilili, wato alamar 'ya'yan itatuwa za su fito, an danganta wannan 'ya'yan itatuwa, abin da yake 'ya'yan itatuwan za su samu daga baya ga mai sayarwa, ina kuma ga in sun riga sun nuna, in sun riga sun nuna min babu aula, ko ba haka ba? Min babu aula. To amma ya halatta shi mai siye ya sharɗanta cewa zan sai dabinan nan da sharaɗin cewar da itacen dabinan da 'ya'yan itatuwan dabinan duk na saya. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Shi kuma mai sayarwa in ya tashi sayarwa zai buga lissafi cewa na yi kilili, na yi ban ruwa, har sun zo lokacin da za a yi girbi, aka zo za a sayar. Saboda haka ba itacen dabino kawai nake sayarwa ba, da itacen dabino da 'ya'yan itacen dabino. Saboda haka zai sa masa farashi irin wanda ya dace. Babu wata cuta a nan, babu garar ko babu wani abu wanda aka hana na ciniki. To sai matsala ta ƙarshe shine idan ya yi kilili a mafi yawan gonar, amma wani waje ɗan ƙanƙani bai yi kililin ba, wani hukunci za a ba ma wannan lambun? Taglib. Sai a ce ƙarami zai bi mai yawa. Idan mafi yawan gonar ya riga ya yi kilili, to hatta inda bai yi kililin ba sai ya bi inda ya yi kililin, sai ya zamanto ga baki ɗaya na mai sayarwa ne, sai dai idan mai saye ya sharɗanta. Amma idan kililin da ya yi mafi ƙaramin ɓangaren gonan su a dabinan shi ya kilili, mafi yawa bai yi ba, to a nan wajen me za a sanya hukunci? Wala Abdullahi, inda kai alkali ne za ka wahal da mutane. Wai kawai ya ɓata cinikin, ya ce ciniki ya ɓaci, ta ciniki zai ɓaci. Eh? Na'am?
Na mai siye ne.
A'a.
Eh, zai tafi na mai siye ne.
Sai ya tafi
A'a, shi za a bar shi dai a nan mai siyarwa.
na mai saye, wato ana tafiya ya zuwa ga alghalib ne, wato attabi'u tabi'. Idan wanda aka yi masa kilili shine ya fi yawa, to sai ya zamanto na mai sayarwa. Idan wanda aka yi ba a yi masa kilili ba shi ya fi yawa, sai ya zamanto na mai saye. Shine hukunci. Wannan ita ce riwayar da aka ruwaito daga Malik. Akwai saɓani a kanta, amma wannan kusan ita ce wanda har Ibn Abdulbarr ya ce wa huwa sawab, wannan shine daidai. Wannan ganin waɗannan su ne masail da suke da alaƙa da wannan. Na'am. Na'am.
باب النهي عن بيع.
Sai tukuna akwai na'am an rama man sani.
Malam, na ce wannan hadisi bai ya nuna mana cewa idan an yi kilili, to haka kawai mutum misali da kaka ya riga ya girbe, ai yana da ikon ya siyar da gonarsa, kuma idan Allah ya kai mu shekara wato ya yi fure aka zo yin girbi, kuma duk dai mallakarsa ce, babu wani kuma sharaɗi da za a ce.
A kace ya sayar da gonar kuma. Ya sayar da gonar.
Wai lura da wancan bayani na hadisi, farkon bayanin ai yana nuna cewa duk gonar da aka riga aka yi kilili, wannan ta mai siyarwa ce.
Abinda aka samu na amfanin.
Na amfani.
Eh.
Idan kuma an riga an yi girbi, ai mutum yana da iko ya siyar kuma.
A an riga an yi girbi, ai shikenan kawai itace ne. Itace ne kawai. Itacen dabino ne kawai zaka sayar. Babu zancen rikicin 'ya'yan itatuwa a nan. To wannan batun kilili muna ambatan sa ne dangane da dabino. Haka zalika duk wani wanda ake abu da ake masa kilili, haka ko mangwaro.
Mangoro shi ma ana masa kilili ko? To idan ba a yi masa kilili ba, shine da kansa ya yi talqihi din, shi da kansa ya yi goyon. To yaya za a gane yaushe ne na mai sayarwa, yaushe ne na mai saye? Kamar mangoro. Na'am? A'a.
Lokacin da 'ya'yan suka fara nuna alamar
Daga zarar ya yi goyo, yana yin goyo, fure ɗin ya haɗe, ya soma goyo, to shikenan. Ko ba a yi kilili ba, ko da mai shi bai yi ba, bai yi kilili ba, wannan na mai sayarwa ne, na mai bishiyar mangwaro ne. Sai dai idan mai saye ya sharɗanta. Haka zalika idan 'ya'yan itatuwa ne, idan kamar gonar alkama ce ko gonar shinkafa ko gonar masara, daga zarar zangarniya ta fito, ta fito, ko kuma wato a ƙwayar ta soma fitowa, babu alamar nuna, daga zarar ta fito, to shikenan wannan ya zamanto na mai sayarwa ne. Nan waɗansu suna cewa daga zarar idan wato haki ne, wato na hatsi, daga zarar ya ɗago kai ya fito daga ƙasa, ko bai so ma fitar da 'ya'ya ba, zangarniya, to wannan kamar matsayin al'ibar ne. Haka mai risala ya tafi, mai risala haka ya tafi cewa daga zarar ya yi zuhuri shikenan. Amma ɗaya riwayar daga Malik, wadda ita ce Ibn Abdulbarr, afwan, wadda na'am ita ce Ibn Abdulbarr ya ambata, shine sai idan ya yi alfark, shine idan ya soma ɓarewa, wato yanda ya ɓare za a ga kan cewar alamar goyo ya fito, to a lokacin nan shine haddi. To wajen tabbatar da haddin yaushe ne za a yi ko yaushe ne ba za a yi ba, wannan yawanci ana koma ya zuwa ga masana wannan fannin, sai a gani a abin da yake zai tabbatar da kan cewar wannan kusan abin da kawai yake jira a ci gaba da ban ruwa ana noma, ya riga ya gama kaiwa, domin ya riga ya yi goyo, ya yi azama, wato ya yi azama fitar da 'ya'ya amfanin, ya azama fitar da amfanin. To daga wannan ta faru ya zamanto na mai sayarwa ne. To a shahid a cikin wannan shine don mu sani hukuncin, duk da hadisin ya zo akan dabino, amma bai tsaya akan dabino ba, ya tabbata akan dukkan abubuwan da ake nomawa na wato a kayan lambu da kayan gona. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Eh. Ka ba su. Na'am. Na'am. Eh. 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 Eh, gararin shine idan ka ce za su baka buhu 10 a cikin wannan gonar, wannan shine gararin. Amma an kace za su baka buhu 10 na shinkafa, sawa'un daga nan ko ba daga nan ba, amma lokacin da aka yi girbi, to babu garar. Wannan shine cinikin salam, an halatta shi saboda buƙata. Amma in kace daga wannan, in ba a samu ba fa? Eh, to a waɗansu suna sharɗantawa, sai ni daga wannan gonar nake so saboda irin ka na yaba da shi, kuma na san wannan gonar taka tana fitar da amfani mai yawa. In ka ayyana ka ce sai daga wannan, to wannan ya ɓata wannan cinikin, shine gharar ya shiga ciki. Na'am.
باب النهي عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها.
Babun hani mutum babun hani kan a sayar da 'ya'yan itatuwa har sai nunarsu ta bayyana, har sai nunarsu ta bayyana, wato domin a kawar da algharar, domin a kawar da wato rashin tabbas, tunda ba wanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ka'idan cewa ya hana bai'ul gharar, Ciniki wanda yake ba shi da tabbas. To daga ciki a cinikin 'ya'yan itatuwa akwai wannan, a sayar da 'ya'yan itatuwa kafin nunarsu ta bayyana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan babi ya nuna, wannan babi yana bayanin hukuncin cewa an hana wannan ciniki. Illar hanin shine algharar, kamar yadda za mu gani. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Na'am, ya ce Yahaya ya zanta min hadisi daga Malik.
عن نافع.
Daga Nafi'.
عن ابن عمر.
Daga Abdullahi Ibn Umar.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
نهى عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها.
Ya yi hani, hani na haramci akan sayar da 'ya'yan itatuwa hatta yabduwa salahuha, har sai nunarsu ta bayyana.
نهى البائع والمشتري.
Ya hana mai sayarwa, ya hana mai saye. Wato ko da mai saye ya ce ba garari ake gudu ba, ni na yadda zan saya haka, bai halatta ba. Wanda yake nuna akwai haƙƙin Allah a ciki. Kuma illar hanin shine a hanawa ga cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, da kuma toshe kafar rigingimu da saɓani a cikin al'umma, rigima da saɓani. Don ko da shi almushtari ya ce na yadda zan saya a haka, aka saya, daga baya wani abin zai iya zuwa masa sai ya ce a'a, ai yayin da na ce na yadda ban san abin haka yake ba. Saboda haka sai a buɗe ƙofar ciniki, a ƙofar rigima. Ita kuma rigima tana ɗaya daga cikin abin da shari'a ba ta so, shi yasa ne aka hana caca. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha. Shaitan yana so ya afkar da adawa da kiyayya tsakaninku. To jayayya da rigima tana kawo kiyayya da gaba. To shi yasa a ɗaya daga cikin illoli da take sa da yasa aka hana cinikin algharar, cinikin da zai kai ya zuwa ga rigima da saɓani. Kun ga wannan illar ya kamata a rinka tunani a kanta sosai wajen mu'amaloli. Yanzu kun ga yanzu ana ta irin wannan matsalar nan ta taso saboda karyewar ƙimar naira. Yanzu wani ne suka yi ya yi karɓi bashi na miliyan 20 a wajen wani mutum shekara 2 da suka wuce. Ya karɓi bashin naira miliyan 20. Da ya tashi karɓar naira miliyan 20 sai ya ce masa, ni ba zan baka naira ba, ba ni ma da naira, amma ina da dala. Nawa ne a ƙimar miliyan 20 a dala? A lokacin nan suka yi lissafi wajen dala ko 20,000 ko dubu nawa, wajen ina jin wajen dala 10,000 ina jin a lokacin. Sai ya bashi dala 10,000. Yanzu da ya tashi biyansa sai ya ce masa sai ya nemo masa dala 10,000 ya bashi. Dala 10,000 sa zai bashi. Shi kuma sai ya ce a'a, shi naira miliyan 20 ya karɓa ko miliyan 20 zai bashi. Yanzu ya ce zai bashi wannan dalar da yake nema, ai sai ya ninka ta sau wajen 5. Saboda haka shi naira zai bashi. To kaga irin wannan yana da haƙƙin ya ce naira zai bashi ba dala ba. To amma lokacin da ya bashi ƙimar dala kenan. Shi dai dala ya bashi. Wannan shine ar-radd bil mithli, dala ya bashi, dala ya bashi. To idan da kamar a ce ba dala ya bashi ba, naira ya bashi miliyan 20. Yanzu yau bayan shekara 3 naira ta miliyan 20 ɗin nan inda a dala take, watakila yanzu abin da ya kamata ya bashi naira wajen miliyan 100, haka zai biya shi in za a bi kima. To amma in aka tashi bin kimar, Akwai abin da zai warware rigima ko babu? Me ya shi ya rage? A ni ba cewa ne a'a, hukunci nake so. A saboda kaji ina fatawa da maslaha. Wato babu hukunci da zai warware wannan rigimar. Idan suka ce mu koma kima, sai ce to miliyan 20 shekara 2 da suka wuce, miliyan 20 nawa ne kimarta? Kimarta a me? A dala za mu ce, ko a riyal, ko a fan, ko a farashin fetur, ko a fili, ko a gwal, ko a me? A me za mu tsayar da kimar? Ko a me sai sun yi saɓani, sai sun yi saɓani. Saboda haka shine kawai sai a koma, shine a malaman Majma' al-Fiqh al-Islami suka ce sai a koma sulhu. Sulhu kawai za su yi sulhu tsakaninsu. Me sulhun? Su ga abin da yake kai ka karkato, shi ma ya karkato, har a samu abin da zai maganin rigima. Don asali shine miliyan 20 na naira ka bayar. To kuma ka'idar shari'a an raddu bil mithl, miliyan 20 ga miliyan 20 ɗinka. Kuma tabbas in ya dawo masa da miliyan 20 akwai cutuwa. Ka'idar shari'a kuma ad-dararu yuzal. Duk da akwai wannan ka'ida, haka ne ar-raddu bil mithl, abinda ka karɓa da yake da tamka yake daidai da shi, shi za ka mayar. To amma in aka bi wannan ka'idar, ba zai sha wahala ba, zai zamanto akwai cutuwa, zai cutu. Mutum da ku akwai cutuwa, shari'a ta zo da kawar da cuta. To ba hukunci da zai iya kawar da wannan cuta wanda yake zai zamanto an samu daidaito. Domin duk hukuncin da ka kawo in ka ce a koma ga kima, zai buɗe ƙofar rigima ne. To ita kuma shari'a so take ta rinka rufe ƙofar rigima. To a bisa wannan sai aka ce a koma ya zuwa ga sulhu. To wannan shi hani ga cinikin 'ya'yan itatuwa har sai amfaninsu ya bayyana, wannan domin a toshe ƙofar rigima ne, saboda a toshe cin dukiya ba da haƙƙi ba. Domin yayin da ya zamanto bata nuna ba, 'ya'yan itatuwan ba su nuna ba, baka sani ba za su kai ko ba za su kai ba. Idan sun kai alhamdulillah, in ba su kai ba ka ba da kuɗinka, shi ya tafi da kuɗi, kai kuma an bakka da babu. To sai ya zamanto akwai cutuwa. Saɓanin inda kamar a ce sun riga sun nuna, ka san wannan dukiya ce da kake ba da kuɗinka a kanta. Haka zalika idan shi mai saya ya ce na yadda zan saya a haka, ko da ba su cimma ba, ko da ba su nuna ɗin ba, na yadda. To amma wannan yaddar tasa ya ci karo da hadisi. Kuma illar da ya sa hadisi ya hana shi kansa ya yadda ɗin, saboda abin da zai iya bayuwa ya zuwa gare shi na saɓani da rigima da za ta kai ya zuwa ga adawa da ƙiyayya. Na'am. Babu to ai ku rinka lura ƙa'ida almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharaɗin da suka gitta tsakaninsu, illa shartan ahalla haraman aw harrama halala, sai dai sharaɗi da ya halatta haramun ko ya haramta halal. Wannan sharaɗin ya halatta haramun, ya halatta cinikin thimar qabla buduwi salahiha. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin daga Humaid ibn Abi Humaid at-Tawil daga Anas ibn Malik
عن حميد الطويل عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
نهى عن بيع الثمار
ya hana cinikin 'ya'yan itatuwa har sai ta yi ja, wato ta bayyana alamar nunanta.
حتى تزهي. فقيل له يا رسول الله
Sai aka ce masa ya Rasulallah, me ake nufi da cewa wa ma tuzhi, menene cewa ta yi zahau, wato ta samu canjin launi?
وما تزهي؟ فقال حين تحمر.
Sai ya ce hina tahmar, lokacin da ta yi ja, lokacin da ta yi ja. Yanzu kamar dabino yanda yake, za a gan shi ya fito kore shar, to sannan in ya soma nuna shine ka ga ya yi ja ko ya yi ruwan ƙasa, ko ya yi ruwan ɗorawa. Na'am.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
أرأيت إذا منع الله الثمرة
ka bani labari idan Allah ya hana Wato ya hana wato a ɗan itacen, wato ya hana samun ɗan itacen.
فبما يأخذ أحدكم مال أخيه؟
Da wani hujja ɗayanku zai ɗauki dukiyar ɗan uwansa? Wato kai mai sayarwa, kai mai saye, ka riga ka karɓa ka sayar, sai shi wanda ya saya, yayin da ya saya zana dabinan yana kore shar, yana tsammanin zai nuna, sai gashi ya irin kyamushe wannan, ya tsotse, ya zamanto khashif, ya zamanto ba a samu amfanin komai ba. To kaga kai ka karɓi dukiya, shi kuma ya tashi babu komai. To da wani hujja za ka ɗauki dukiyar ɗan uwanka? Kaga wannan shine illar cewa aklul mali bil batil ne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik.
عن أبي الرجال.
Daga Abu Rijal, shine Muhammad ibn Abdurrahman ibn Haritha. Na'am.
عن أمه.
Daga mahaifiyarsa.
عمرة بنت عبد الرحمن.
Ita ce Amrata yar Abdurrahman, yar ɗakin Aisha radiyallahu anha.
نعم. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار،
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
نهى عن بيع الثمار
ya hana cinikin 'ya'yan itatuwa
حتى تنجو من العاهة.
har sai ta tsira daga aibi, wato daga abin da zai kawo ɓacinta.
قال مالك.
Malik, wannan kun ga mursal ne, amma hadisin Aisha ta ruwaito shi radiyallahu anha. Haka Bukhari ya ruwaito shi. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
وبيع الثمار قبل أن يبدو صلاحها
cinikin 'ya'yan itatuwa kafin alamar nunarsu ta bayyana yana daga cikin cinikin algharar.
من بيع الغرر.
Kun ga Maliku ya bayyana mana cewa wannan shine illar hana, cewa ciniki ne na algharar. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Manzon Allah ya ce kuma Yahaya ya zanta min hadisi an Malik.
عن أبي الزناد.
Daga Abu Zinad.
عن خارجة بن زيد بن ثابت.
Daga Kharija bin Zaid bin Thabit, ɗaya daga cikin fuqaha us-sab'a.
عن زيد بن ثابت
Daga Zaid ibn Thabit.
أنه كان لا يبيع ثماره حتى تطلع الثريا.
Ya kasance baya sayar da 'ya'yan itatuwar lambunsa har sai taurariyar Surayya ta hudo. Wato lokacin da yake a lokacin ne, wato a lokacin ne ake ganin dukkan 'ya'yan itatuwa a lokacin nan sun samu tsira daga ɓaci, wato sun kai zuwa ga nunarsu. Lokacin ne suke nuna, musamman masu noman dabino irin wajen cikin April ɗin nan. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
والأمر عندنا
al'amari, wato al'amari a wajenmu, wato ra'ayinmu
في بيع البطيخ
a cikin cinikin wato albitikh, shine kabewa, da kuma wato alƙitha, ya ake cewa cucumber ɗin nan.
والكثاء كل
Na'am, gurji. Na'am.
والخربز.
Wal khirbiz, da kuma al khirbiz, wato shi ma nau'i ne na ganye, a nau'i ne shi ma na abin nan na kabewa. Khirbis shine wanda ake ce shi zaki gare shi, ban san sunansa ba da turanci. Za a gan shi kore ne, shi ma ana yanka shi, ya fi gwanda ƙarfi, ya fi shammam ba, ba shammam ba, shammam yellow ɗin kenan shi. Na ba watermelon ba shi, wallahi na ban san sunansa da turanci ba. Khirbis haka ake ce masa. Za a gan shi shi yellow ne, amma fatarsa tauri gare ta, ta fi bambus. Bambus, a'a ba dai. To da wani yaren kenan bambus? Na shi dai nau'i ne wato ɗayan itace ne masu daɗi. Yarwa gashi nan alkhirbis, amma wannan ai kabewa ce, wannan ba shine khirbis ba, wannan kabewa ce, shine khirbis. A'a, wannan yawa gashi, wannan na kasan shine khirbis, na kasan shine khirbis. Kun gan shi, yawa, wannan shine khirbis. Ya sunan da Hausa? Ba mu da shi, ba mu da shi anan. Gwaiba, bambuz, bambuz. Ma da ka faɗa daidai, mu ƙara mu ci gaba. Na'am.
والجزر.
Wal jazar, da karas.
نعم. إن بيعه إذا بدا صلاحه
Cinikinsa idan nunarsa ta bayyana Halal ne, halal ne kuma ja'izi.
حلال جائز. ثم يكون للمشتري ما ينبت.
Sannan abin da yake hudowa, abin da yake fitowa zai kasance na mai saya ne.
حتى ينقطع ثمره.
Har sai 'ya'yan itatuwan nasa sun yanke, tunda ba lokaci ɗaya suke hudowa ba, yana yankewa. In ya yanke, kaga in ka sai gonar a lokacin ya bayyana, in ka yanke abin da kuma watakila ya sake fitowa shi ma duk naka ne, har sai ya yanke ya daina fitowa.
ويهلك.
Ka san da yake yawanci abin da yake yaɗo ai haka yake yi ko? Ka yanke shi sai wani ya sake fitowa, ka yanke shi sai wani ya sake fitowa. To in aka yi ciniki yayin da alamar nunar ta bayyana a lokacin ne za a yi cinikin. To idan aka yi ka so yanka, to duk abin da ya zo daga baya kaga zai zamanto tamkar wannan abin kenan an yi cinikinsa kafin nunarsa ta bayyana. To amma saboda ya zamanto ya biyo baya ne, attabi'u ne, attabi'u tabi'. Na'am.
حتى ويهلك.
Har sai wato amfanin nasa ya yanke kuma ya halaka, wato ya mutu.
وليس في ذلك وقت يعقد.
Babu lokaci da ake iyakance shi a ce to gashi nan ka saya yanzu zuwa wata ɗaya duk abin da ya rinka fitowa naka ne, domin akwai gharar a nan, abin da yake fitowa baka sani ba da yawa ne ko ba yawa.
وذلك أن وقته معروف عند الناس.
Wannan bayanin ku shine lokacinsa sananne ne a wajen mutane.
وربما دخلته العاهة
Wani lokaci sai ka ga wato aibi, wato masifa za ta iya faɗa masa wadda za ta halaka dukiyar,
فقطعت ثمرته
ya zamanto ta yanke amfanin
قبل أن يأتي ذلك الوقت.
kafin lokacin ya zo. Kafin lokacin ya zo. Na'am.
فإذا دخلته العاهة
To idan wato wata annoba ta zo ta same shi, shine annoba ta masifa ta iska ko ta ƙeƙashewar ruwa ko ta tsuntsaye, da ta kai kashi 1 cikin 3 na dukiyar ko sama da haka,
بجائحة تبلغ الثلث فصاعدا كان ذلك موضوعا عن الذي ابتاعه.
to wannan sai a sarayar da shi daga wanda ya saye shi. Wanda ya saya idan ya zamanto tun da an sayar masa ne sai aha ta zo masa, bayan an sayar masa ɗin a lokacin da ya halatta, to sai aibi sai masifa ta zo da ta halakar da dukiyar. To abin da ya zamanto, abin da in dai har ya kai, in bai kai sulusi ba, to sai ya ɗauka wannan musifa ce kawai Allah ya kawo masa. Amma in ta kai sulusi zuwa abin da ya sama da haka, to sai kuɗin a ƙaddara ƙimar wannan sulusin da ya fi, sai wanda ya sayar masa sai ya dawo masa da kuɗin wannan. A ce sai ya rage masa asara zuwa gwargwadon sulusi, za su raba asara, shi zai ɗauka. Amma in bai kai sulusi ba, asarar tana kan shi wanda ya saya. Na to subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.